ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan marice na Asabar 24 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1447 hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, cibiya ta farko ta Darul Hadith As-Salafiyya, majalisin babban malaminmu kuma uba, Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria. Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahama. Ina faɗar irin abin da mawaƙan Larabawa suke faɗa. Na farkon su Imru'ul Qais ya ce: "Kifa na biki min zikira habibin wa manzilin bi sifdin liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali fatudiha fal miqratu lam ya'fu rasmuha bima nasajatha min janubin wa sham'ali." Ina faɗar irin abin da Qais ibn al-Maluh yake faɗa, shi ma dai diddan tunawa da masoya a lokacin da ya wuce ta inda suka rayu. Yace: "Amuru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidara wa zal jidara, fama hubbu diyari shagabna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara." Allah madaukakin sarki ya bawa waɗanda suka assasa ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi ladansu, ya zaunar da su cikin farfajiyar Aljannatul Firdaus. Wannan waje yana unguwar 'Yan Awaki ko Muciya, Sabon Garin Zaria, birnin Shehu. Kamar yadda aka ji sanarwa ta gabata, matashiyar tattaunawar mu shine ƙalubalen da ke fuskantar matasa a wannan zamani. Da farko mu san wane ne matashi, kuma menene mahimmancin matashi a addinance da kuma a rayuwance. Marhala ta ashabab ko alfutuwa ko sinnul murahaka marhala ce mai matuƙar mahimmanci. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya ba ta kulawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata mana cikin hadisansa masu tarin yawa. Sanin kowa ne, bisa ga luɗufin Allah da rahamarsa da jin kansa, ya ɗauke alƙalami akan ƙananan yara, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai masu tarin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa: "Rufi alƙalamu an thalathin." An ɗauke alƙalamin rubutu daga kan nau'in mutane guda uku. Nau'i na farko, anis sabi hatta yahtalima, yaro ƙarami har sai ya balaga. Nau'i na biyu shine mai rangwamen hankali, wa anil majnuni hatta ya aqila, mai taɓin hankali har sai hankalinsa ya dawo masa. Nau'i na uku shine mai bacci, wa anin na'imi hatta yastayqiza. To nau'i na farko da aka ambata wanda aka ɗauke alƙalami a kansa shine yaro ƙarami.
Wanda yarinta marhala ce daga cikin marahil na rayuwa. Dukkanin wanda kaga ya zama saurayi ko ya zama barde ko ya zama dattijo, to sai da ya fara da yarinta. Domin Ubangiji yana fito da mu ne daga cikin uwayenmu mata a matsayin ‘yan tayi, jarirai, yara ƙanana. Thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum. Ubangiji yakan fito da mu muna yara ƙanana. To bisa ga rangwamen Allah da jin kansa sai ya ɗauke mana alƙalami a wannan lokaci. Sai dai shari'ar musulunci ta tanadi horo da ladabi da nusarwa da za a yi mana don kimtsi na ɗaukan nauyi daga lokacin da muka isa balaga har kuma ƙarshen rayuwa. Wanda a wannan marhala ta tsufula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa da yawa da ake yi wa yara, kamar umartarsu da sallah. Murru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah suna ‘yan shekara 7. Wadribuhum 'alaiha li'ashrin. Ku dake su in suka kai shekara 10 ba su yi ba. Wannan duk dan ladabtarwa ne, dan nusattarwa ne, dan shiryawa da kimtsi. Sannan akwai rarrabe tsakanin makwanci ga yara ƙanana idan suka kai shekara 10 a yayin kwanciya. Yana daga cikin abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta yi tanadi na shiri da kintsi da horo ko horaswa ga yara ƙanana kafin su balaga, jan su a jika, a rinƙa yi musu wasa, ana yi musu yaccafiya, ana yi musu makawuya, ana yi musu dokin wuya. Wata rana, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Al-Aqra ibn al-Habis, ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi sallama da shi. Da Annabi ya tashi fitowa, sai ya fito da Al-Hasan ibn Ali a rungume. To shi Al-Aqra ibn al-Habis at-Tamimi mutumin ƙauye ne, da aka yana da ɗabi'a irin na ƙauyanci, shine rashin jan yara a jika, da rashin rarrashi, da rashin nuna ƙauna, musamman ga yara 'yan ƙanana ƙanana. Da ya ga Annabi ya fito da wannan yaro Alhassan a rungume, sai ya ce, "Ka gani kuwa ina da irin wannan yaron," a wata ruwayar guda bakwai, a wata ruwayar guda tara, ya ce ban taɓa ɗaukar ɗaya daga cikinsu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To ya zan yi idan Allah ya cire tausayi daga zuciyarka?" Sai Annabi ya ba da ka'ida: man la yarham la yurham. Duk uban da baya tausaya wa ‘'ya'yansa suna ƙanana, in suka girma ba za su ji tausayinsa ba. Yana daga cikin abin da sunna ta tabbatar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da mu'amala da yara ƙanana. Sahabbai suna cewa idan Annabi yana sallah, in kaga ya daɗe a sujjada, to wani yaro ne ya zo ya hau wuyansa, shi kuma baya ture yara. Yakan bar su sai sun gama wasansu sun ɗaga, shi ma sai ya ɗago. A yau za ka samu wani yana wuridi, ƙila wuridin ma na bid'a ne, da zabgegen carbinsa. Amma yaro ɗan ƙarami idan ya zo, a madadin ya ja shi ya tausaya masa, yau daman bid'a ina ta ga tausayi, haka zai harare shi ya kai mai duka da carbi, ko a yi masa sallama ya ta shi wai ba zai amsa ba. Yana daga cikin abin da ya tabbata na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar tausayin yara ƙanana. Imam Bukhari ya fitar a cikin Kitabu Fadail Ashab, ya ce da Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib da Usama dan Zaidu dan Harisata, manzo Allah yakan ɗauke su yana jefa su sama yana cafewa, ya nemi su wasa, yana cewa Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma. Allah ka so waɗannan yara ƙanana domin ni ma ina son su. To wannan duk ba komai ba ne sai yadda musulunci ya tanada, ya tattala na yadda za a kula da yaro har zuwa tasawarsa. Shi yasa malaman ilmun nafs at-tarbawi, masanin halayya da ɗabi'un ɗan adam, in ana so ɗan adam ya kintsu, ya gyaru, ya mori rayuwarsa, ya amfani kansa, wani ma ya amfana da shi, to sai an kula masa da waɗannan matakan. Shine sai suka kasa shekarun ɗan adam gida uku, kowanne kaso na farko da na biyu da na uku da irin mu'amalar da ake wa mutum a cikinsa. Suka ce na farko shekara 7 ɗin farko, da shekara 7 ta biyu, da shekara 7 ta uku. Shekara 7 ta farko ita ce marhalatul dufula. To wannan lokacin abin da yaro ya fi so wasa. Masu hikimar Hausa suka ce a lokacin ɗabi'ar buri ce da shi. Kun san buri sarkin ɓarna, ya buge can, ya ɓarar da can, ya tunkuɗa can. To a wannan lokaci iyaye za su zama masu haƙuri da yaro kuma masu nusashe shi. In yayi kaza, in daidai ne a tabbatar, in ba daidai ba ne a nuna masa ba daidai ba ne, amma ta hanyar da shari'a ta ce. Musulunci ya yarda a daki yaro, amma da ƙa'idoji. Kada dukan nan ya wuce bulala 10, kada a dake shi a fuska. Balma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku rinƙa rataye bulalu a gidajenku. Rataye bulala a gida tana sa 'yan gidan su shiga taitayinsu. Za ku ga duk irin waɗannan abubuwa da can a ƙasar Hausa akwai su. Za ka samu da iyaye suna rataye bulala a gida. Wannan bulalar yaro ya ganta kaɗai darasi ne, umarni ne mai yawa, hani ne mai yawa, ba sai ka yi magana ba. Da haka ganin bulalar wani lokaci ma ya fi ta taɓa jiki tasiri. Wannan duk dai don kulawa da shi ne. Sannan a irin wannan lokaci yaro yana son yawan kyaututtuka, musamman abu mai zaƙi. Alawa ne, cakulet ce, hanjin ligidi ne, da sauransu. Abin da ya sa na ɗauko mana abin daga yarinta kafin mu kai ga samartaka, saboda waɗannan matakan da kuke gani na tarbiyya kamar matattakalar hawa sama ne, ko hawa bene, ko hawa gidan sama. Idan ka kuskura ka tsallake wani baka hau ba, to hawan a gaba zai baka matsala. Duk mutumin da ya samu matsala a tarbiyyarsa ta farko, a marhalatul tufula, shekara 7 farko, bai samu kyakkyawar kulawar da ya kamata ya samu ba, to wallahi sai kaga tasirin wannan a lokacin da ya balaga, kuma sai kaga tasirin wannan a lokacin da ya tsufa. Ko dai tasiri ta fuskar mu'amala, ko ta fuskar tarbiyya, ko ta fuskar addini. Da aka iyaye mu yi hattara. Shi yasa Bahaushe ya karin magana ya ce itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Ma'ana yaro tun yana ƙarami ake saita masa ya ake so ya zama bayan ya balaga da kuma har zuwa tsufansa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da zai yi magana akan tarbiyyar da ya ba annabi sai ya faro ta tun daga yarinta. Alam yajidka yatiman fa'awa, wajadaka dhallan fahada, wajadaka a'ilan fa'aghna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ubangiji ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba na tadda kai maraya ba sai na baka kulawa. To shi maraici ai ba a yin sa bayan an balaga. Hadisi ingantacce cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah ya ce la yutma ba'da al-bulugh. Babu maraici bayan balaga. Duk mutumin da kaji an ce masa maraya, to lokacin bai balaga ba, amma in ya balaga ba sunansa maraya ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya kula da annabi tun bai balaga ba, shi yasa ya zama abin da ya zama. Mu kalli Annabi Musa. Yana daga cikin abin da Allah ya bashi kulawa tun lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi. Da Allah yake lissafa masa ni'imomin da ya masa, Walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fit tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil, har zuwa ƙarshe. Shi yasa Fir'auna duk da fandarewarsa da lalacewarsa ya san muhimmancin tarbiyya, ya san muhimmancin kulawa da yaro ƙarami, domin wannan yake ba da natija ta in ya girma. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya zo yana yi Fir'auna wa'azi, Fir'auna ya ga shi kamar ba irin wannan tarbiyyar ya ba Annabi Musa ba, haka ya tsammanin Musa zai zama ba. Ciki sai da ya masa rubishin, ya mai da shi baya zuwa ga tarbiyyar yarinta. Qala alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Musa, ba ni na raine ka ba, ba ni ne maka kaza ba, ne maka kaza ba, ne maka kaza ba. Saboda muhimmancin wannan mataki, hatta addu'ar da ‘ya'ya za su yi wa iyaye, sai Allah ya ce ku tuna da wannan lokacin da hidimar da suka yi da ku a wannan lokacin. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Ku rinka cewa Allah ka ji kan iyayenmu irin yadda suka raine mu muna yara ƙanana. To da haka rainon yaro ƙarami da ba shi kulawa da sanin makama yana da matuƙar muhimmanci a addini, yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Shi yasa Laraba suka ce wa yanshi'un nashi'ul fatayani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Yaro ɗan ƙarami yana tashi ne da irin kintsi da shiri da iyayensa suka yi masa na tarbiyya tun yana ƙarami. To wannan shine mataki na farko na tarbiyya, wanda yana ƙunshe da ƙalubale da yawa, amma ba a kansa za mu yi magana ba. Amma dai iyaye su kula da wannan, domin tsallake wannan mataki da rashin yin abin da ya kamata a wannan mataki, ko shakka babu shi yake rusa mataki na gaba. Mataki na biyu shine lokacin da yaronka ya cika shekara 7, ka wuce marhalar mula'aba, domin malaman tarbiyya suna cewa la'ibhu sab'an, ka ja yaronka a jiki, ka yi masa wasa, ka sake da shi, ka rinka sai masa alawa a lokacin da yake shekara 7 farko. To da ya wuce shekara 7 farko kuma salon tarbiyya sai ya canja, a nan kuma sai ya koma addibhu saba'an. Addibhu saba'an, daga shekara 7 zuwa shekara 14, to marhala ce ta ladabi, nuna masa ya zai ci abinci, da wani hannu, ya zai zauna, ya zai yi sallah, nuna masa gaida iyaye, nuna masa sallama in za a shiga ɗaki, nuna masa ga kafar da ake shiga ban ɗaki da ita, ga wacce ake fitowa, ga hannun da ake cin abinci. To a wannan marhalar ma addinin musulunci ya ba da kyakkyawar gudunmawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cin abinci da yara waɗanda suke ƴan wannan shekaru. Ga hadisin Umar ibn Abi Salama, wanda yaro ne agolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cin abinci tare, wanda a wannan lokaci yana daga ɗan shekara 7 ne zuwa abin da ya taho sama, bai kai 15 ba, ko ka ce 9 ko 10 ko 11 ko 12. Shi da kansa yake ba da labari, ya ce wata rana an aje mana abinci za mu ci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na sa hannun hagu, kuma hannuna sai yake ta yawo a cikin kwanan abinci, in ci gabana, in ci tsakiya, in ci gaban Annabi, ina ta haka. Sai Annabi ya dakata, sai ya ce ya gula, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, yi bismillah. Kun ga cewa ya kai yaro ya nuna yaron ne, domin kalmar gulam duk da a larabci ana faɗar ta ga barde wanda ya wuce yarinta a babun ijazi, an gane ko, a tajawuz, kai tajawuz, faɗaɗa yare da harshe da gwanewa da ƙwarewa a ciki, irin wanda kowane yare yana da irin nasa. Bahaushe yakan ce wane ya faɗa kwata. Ban sani ba a Zariya haka ake faɗa? To an ce ya faɗa kwata, ana nufin a kawo ruwa a wanke mai? Yawwa, ma'ana ba kayan aiki ko? Ko a ce zamanin ya sa gilas, to me kenan? Ma'ana gari ba walwala. Wannan shine tajawuz. Larabawa suna da shi. Wani lokaci ko abin da suke kira majazi, sai a ɗauki kalma sai a yi amfani da ita a wajen da ba nata ba dan aro, Dan an san ma'abuta yaran sun kware, sun san me ake nufi. To dai kalmar gulam ana faɗarta ana nufin babban mutum, amma dai a nan da Annabi ya ce da Umar ibn Abi Salama ya gulam, a ma'anarta ne na haƙiƙa ba na majazi ba. Ma'anarta na majazi a kissar hadisatul ifki, lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri, abin da ya faru ya faru. Wanda aka yi wa Nana Aisha sharri da shi shine Safwan ibn Assal. Safwan ibn Assal. Safwan ibn Assal cikakken namiji ne, barde ne, ma'ana wanda ya wuce kace da shi saurayi kuma bai kai tsoho ba. Shekara 30, 35 har zuwa 40, barde kenan a Hausa. To Larabawa sukan ce da irin wannan ma gulam. To cikin waɗanda suka yada wannan sharrin bisa ga kaddarawar Ubangiji akwai Hassan ibn Thabit. To shine aka ce wata rana Safwan ibn Assal sai ya gamu da Hassan ibn Sabit a wani lungu daga cikin lungunan Madina. To shine sai ya zara takobi ya rarake shi a guje. Shine yake cewa talaqqa bi haddi sayfi minni fa innani gulamun idza hujitu lastu binashid. Talaqqa bi haddi sayfi, karɓi kaifin takobi, minni daga gare ni, fa inni gulamun, dan ni barde ne. Ma'ana habaici yake masa. Yace idza hujitu, ni in an mun zambo, lastu binashidi, ba da waƙa nake ramawa ba, da ƙarfin dantse nake ramawa. To kaga da ya ce gulam a nan ba yana nufin yaro ƙarami ba, yana nufin barde. To amma dai a nan Annabi ya ce da Umar ibn Abi Salama ya gulam sammillah wa kul bi yamini wa kul bima yali. Manzo Allah yana bashi ladubba. Cin abinci da hannun dama, yin bismillah, cin gabanka, ma'ana abin da yake gab da kai cikin kwano. To haka nan Abdullahi dan Abbas a hadisin Tirmidhi da waninsa yana ba mu labari. Manzo Allah ya kira shi, wanda mun sani Ibn Abbas har Annabi ya bar duniya shekararsa 13. Yana marhala ta bakon biyu, marhalatul adabi, addibhu sab'an. Manzo Allah yakan kira Abdullahi dan Abbas ya ce da shi ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka wa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah. Wanda wannan hadisin fa'idoji na ilimi da suke cikinsa dangane da sha'anin tarbiyya ba kaɗan ba ne ba. Na farko dai jan yara a jika. Shi yaro manne shi ake da jikin iyayensa, ba a nesa da shi. Wanda wannan yana daga cikin ƙalubalen da matasan yau suke fuskanta. Na farko, an watsar da su, an yi nesa da su. Wanda za mu ga muna tutiyar mu yanzu duniyar ilimi ce, tabbas duniyar ilimi ce, amma akwai bambanci tsakanin ilimin yanzu da ilimin da. Ilimin yanzu karatu ya fi yawa, aiki ya yi kaɗan. Ilimin da aikin ya fi yawa, karatun ne kaɗan. Iyayenmu na da za ku ga duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ko ba su san su a karance ba, amma suna aiki da su a aikace. Yaronka kullum kana tare da shi, ba ka sakinsa, saboda abu ne mai matuƙar kima a wajen qurratu ainin li wa laka ne, danshin idanka ne. Idan gona za a je, tun bai isa ɗaukar fatanya ba za a rinƙa rataya masa, ya gaji a karɓa masa ko duk dan a riƙe shi kar a sake shi. Amma iyayen zamani yan boko ne, yan takarda ne, sun tafi ofis, ofis za a tafiya da yaro, sai suka sake shi a titi. Amma gona za ka tafi da yaronka. Amma ofis aikin gwamnati ne, akwai ofishin da baka isa ka je da yaronka ba. To wannan yana daga cikin abin da matasan yau suke fuskanta na ƙalubale, sun yi nesa da iyaye. Da haka ba sa samun cikakkiyar gogewa, cikakken horo, cikakken nusarwa. Yanzu yadda iyayenmu da kakanninmu za su zauna su ba da labari akan iyayensu da kakanninsu da sanin dangi, mu ba mu isa mu bayar ba. To ballantana 'ya'yanmu, saboda ba su zauna zaman shakuwa ba. Cin abinci da iyaye, yaran da duk sun mora, amma yanzu zamani ya zo da teburi saboda rowa. Kana kan tebur ɗare-ɗare kamar ɗan biri, ɗan naka aina ya ci abincin ma oho. Kuma kar mu ɗauka da yawa mukan fake da cewa talauci ne yasa yanzu ba a jan yara, a'a, sakaci ne. A da aka fi talauci, sai dai a da akwai albarka.
A yau na tabbatar da a yanzu idan na ce a wannan anguwar Muciya ko 'yan awaki, a lissafo min maza masu mata huɗu da masu ɗaiɗai da masu bibbiyu da masu uku uku, to da wuya ne in ba masu ɗaiɗan nan sai sun fi yawa ba. Daman dai marasa auren suna nan burjik gwagware. To amma a da fa iyayenmu mai mata ɗaya abin nuna ne a cikin al'umma. Hakarin magana iyaye suke da shi iri daban-daban don kushewa mai mata ɗaya. Mai mata ɗaya aminin gwauro, mai mata ɗaya maraya, mai mata ɗaya mara lafiya, mai mata ɗaya, ai ta faɗa. Kuma a da za ka samu ‘ya'ya suna da yawa, amma duk da haka an iya handling ɗinsu, an riƙe su, saboda me? In an bi tarbiyya ta addinin Musulunci, ‘ya'ya ba sa yawa, kuma tarbiyya ba ta gagara. Amma matuƙar aka sauka daga addinin Musulunci, to tarbiyya za ta gagara, ‘ya'ya kuma za su addabi iyayensu. A da za ka samu dattijo mai ‘ya'ya 40, ‘ya'ya 50, ‘ya'ya 60. Zai wahala ka samu mai ‘ya'ya 10, kuma duk ‘ya'ya 40, 50, 60 ɗin nan duk suna kan turba, ba wanda ya fanɗare masa. Amma yanzu ‘ya'ya biyu ne, ‘ya'ya uku, amma sai ka samu an yi rabi da rabi. Ɗaya ne mutumin kirki, ɗaya kuma tantagaryar ɗan iska, ɗaya kuma bai na zalika ƙawama. To da haka sakin yara da nesa da su da iyaye suke a yau yana daga cikin ƙalubalen da yara suke fuskanta, musamman waɗanda suka fara tasawa. Musamman waɗanda suka fara tasawa. Yana da cikin abin matasa, kula da matasa. Matasa su ne manyan gobe kamar yadda ake faɗa. Duk wata al'umma kana iya gane ya gobanta zai kasance in ka kalli matasanta. Shi yasa masu hankali da hangen nesa suke cewa akwai ban tsoro ga rayuwar mu ta arewa a yau a Najeriyance, musamman mu ƙabilun Hausa, Fulani, Kanuri da sauransu. Idan ka kalli matasanmu, abin da wannan yake nuna maka gobanmu tana cikin haɗari. Duk da ba duka ba ne, amma mafi yawancinsu ba akan turba suke ba. Mafi yawancinsu ‘yan shaye-shaye sun fi yawa a cikinsu, waɗanda ba sa zuwa makaranta sun fi yawa a cikinsu, babu ilimin boko, babu ilimin addini, ba kuma takamaimiyar sana'a. ‘Yan ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su da wannan, kuma ‘yan ɗaiɗaikun ma za ka samu wani gaman katari ne na Allah a mafi yawan lokaci ba duka ba ne gudunmawa da mai da hankalin iyaye, ballantana hukuma. Ballantana hukuma. Yana daga cikin amfanin ka ba ‘ya'yanka kulawa, ka ja su a jika, musamman manyan, za su hutar da kai ɗawainiyar ƙannansu in suka tashi. Amma matuƙar uba bai ja ‘ya'yansa a jika ba, musamman manyan, ya yi musu tarbiyya, to ba zai taɓa hutawa ba har ya bar duniya yana cikin wahalar ‘ya'ya. Ka kai shekara 50, 60, amma kana fama da yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 5. Tare da kana da yara fa 'yan shekara 20, 25, saboda ba kai musu tarbiyyar da ya kamata su ɗauke maka nauyin ba. To da haka ya ƴan uwa masu barka, mu koma mu ga abin da Musulunci ya yi na kulawa da matasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisin da Imam Abu Dawud da wani sassawaito ya ce: la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani bawa da zai wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar tashin alkiyama face sai an masa tambayoyi guda huɗu, dole ne ya amsa su kowaye shi. To daga ciki, wa an shababihi fima afnahu, samartakarka ya ka ɓata ta, ya ka tafi da ita. Da haka rayuwar samartaka tana da matuƙar muhimmanci. Tambaya Allah zai yi akan ta, tambaya ta musamman. Tare da cewa duk wanda ya zama saurayi, kafin ya zama saurayi ya yi ƙuruciya, amma ba a tambaya akan ƙuruciya. Duk mutumin da ya tsufa bayan ya wuce samartaka, manzo Allah bai ce za a yi wa tsoho tambaya akan tsufa ba, amma ya ce za a yi wa saurayi tambaya akan me? Samartaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir yake faɗa bayan yayi ishara zuwa ga wasu ayoyi a Qur'ani da suke magana akan muhimmancin matasa.
Kamar a kissar Ashabul Kahfi, sai Allah ya ce innahum fityatun. Ku sani duk wannan gwagwarmayar da suka yi da kimtsi da shiriya da suka samu, sun yi ne suna samari. Da kissar Annabi Yusuf, wa dakala ma'ahu sijina fatayan. Abinda wannan yake nuna maka, annabawa abokan gwagwarmayar su matasa ne. Da kissar Annabi Ibrahim cikin Suratul Anbiya, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. To anan Ibn Kasir sai ya kawo asar na Sufyan ibn Uyayna daga Abdullahi dan Abbas, yace ba wani wanda ya zama abin da ya zama a duniya sai da samartakarsa ta yi kyau. Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa shabun. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba illa wa huwa shabun, sai yana saurayi. Duk annabawa samari ne. Da haka marhalar samartaka tana da matuƙar muhimmanci. A ita ne Allah yake ƙera mutanen da za su zama jagororin al'umma. A nan ne ake samun fitattun mutane zakakurai, a nan ne kuma waɗansu suke ɓari su lalace. Masu hikima suna cewa duk inda ka ga dattijan arziki, sai da aka fara saurayin arziki. Duk inda ka ga tsohon banza, to saurayin banza aka yi, daga samartaka ya lalata kansa. Duk inda ka ga wata dattijuwar malama mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, mai hidimar addini, to an yi budurwar arziki. Amma duk yadda ka ga wata magajiyar karuwai, tantiriya, fitsararriya, to budurwar banza aka yi, daga nan ta lalata rayuwarta. Yana daga cikin abin da matasa suke fuskanta samu kaɗan daga cikin iyaye waɗanda suke da shiri da hannu da gudunmawa ta gaske wajen ɗora ‘ya'yansu akan turba ta ilimi, ko dai kai shi makaranta mai kyau wacce ya kamata ya yi karatun a cikinta, kuma ya bibiya karatun, kuma idan an dawo ya rinka tattaunawa da shi ya karatun yake gudana. Wannan cikin iyaye ba su da yawa, kaɗan ne, ba cikin 100. Kaso 25 cikin 100 na iyaye da suke bibiyar karatun ‘ya'yansu ba su kai ba haka. Suke fuskanta, ba a kama hannunsu a kai su masana'anta ko a je da su inda za su koyi sana'a, wanda iyayenmu na da da kakanni ba su fuskanci wannan matsalar ba. Za ka samu yaro idan babansa makeri ne, shi ma ya iya kira, ya gaji gidansu. In tela ne babansa, ya iya ɗinki, ya gaji gidansu. In baduku ne, ya gada, ya gaji gidansu. Amma iyayen yanzu sai ka rasa me yasa ba sa jan ƴaƴansu a jiki don su gaje su. Allah ya gaya mana tarihin Annabi Ismail da mahaifinsa Annabi Ibrahim, irin gwagwarmayar da suka rinka yi da mahaifinsa faɗi tashi. Da Annabi Ibrahim zai gina Ka'aba, shine birkila, waye lebura? Ismail. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Ismail. Shi yasa Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da ɗan ya isa ya taya uban aiki, suna tare ana aiki, yake tambayarsa, ya bunayya inni ara fil manami anni adhahuka fanzur ma tara. Ya jika in sana ki koya masa, in ilimin kake so, ba kulawa, kana tuntuɓa, kana bibiya. Kar ka taɓa tunanin cewa nasara tana zuwa da ka, ko da nasara tana zuwa bisa ga ƙaddara, amma nasarar da aka bibiye ta to tana zamowa nasara ce ta daban, nasara ce ta musamman. Babban amfanin haka shine yadda kai wa ɗanka, to haka ake sa ran in yana da ƙanne haka zai musu, in ya haifi ‘ya'ya su ma haka zai musu. To an samu zurriyatan ɗayyiba, zurriyatan ba'dha min ba'd. Wannan abin, tare da dukkanin girmamawa, za ku samu a yau abokan zamanmu na Najeriya sun fi mu wannan, sun fi mu wannan jan ‘ya'yansu a jiki, wanda wannan yake sa dole ‘ya'yan ba sa fin ƙarfinsu, wannan yake sa ‘ya'yan suke taimakawa junansu. Duk mutumin da Aka ɗauke shi, aka kula da shi, aka ba shi kulawa, aka ja shi a jiki, aka ba shi tarbiyya, ya zama mutum. To shi ma cikin abin da zai rinka hararowa, ni ma an mun kaza, ni ma an mun kaza, ni ma kaza aka yi mun. To shi ma sai wa 'yan bayansa. Amma yana daga cikin abin da shedan yake zuga mu da shi a yau, ku lura da kyau. Idan ka zama wani a gidanku, wani ya matso kusa da kai, sai kaga kai ba za ka riƙe shi ba, ai kai ma ba haka aka yi ma ba, kai ma barin ka aka yi, duniya ce ta ma. To kaga wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske. Da haka Ubangiji subhanahu wataala bisa ga hikimarsa ya sanya iyaye su haifi 'ya'ya, kuma ya bambanta haihuwar mutum da haihuwar dabba. Inda haihuwa kaɗai Allah madaukakin sarki yake so, da yawan 'ya'ya kaɗai babu kula da tarbiyya, to da karnuka sun fi mu muhimmanci a rayuwa. Domin karya tana haihuwar me? Sha. Karya sai ta haifi 'ya'ya sha kaza. Amma yau mace ta mutum idan ta haifi 'ya'ya sama da biyu, to sai an rinka zuwa barka ta musamman. To ashe kenan bambancin haihuwar mutum da haihuwar dabba shine me? Tarbiyya da kulawa, ba wai yawan 'ya'yan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku haifa zan yi alfahari da yawan ku. Shin yawan annabi yake nufi ko nagartar? Nagartar. Yawa mai nagarta shine abin so, amma ba yawa marashin nagarta ba. Mu sake komawa Qur'ani mu ɗauko yadda iyaye suke tarbiyyar 'ya'yansu. Mu ɗauki kissar Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim wanda malaman tafsiri wasu ma sun ce annabi ne, saboda Allah ya ce wa laqad atayna Luqmanal hikmata, mun ba shi hikima. Wasu suka ce hikiman nan ita ce annabta, tunda da yawa daga cikin annabawa Allah yana cewa mun ba su hikima, wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab a cikin kissar Dawud. To Luqman tare da zance mafi inganci ba annabi ba ne, kuma a al'adar Allah a Qur'ani annabawa ke wa sura. Yayi wa Nuhu, yayi wa Ibrahim, an gane ko, yayi wa Hudu, yayi wa Yunus. In dai mutanen kirki ne, mafi yawancin waɗanda ko ka ce dukan waɗanda aka yi musu sura a ɗaiɗaikunsu za ka samu annabawa ne. Sai mutanen ko mutumin banza ƙwaya ɗaya, suratu Lahab, suratu Abi Lahabin wa tabba, ita ka wannan tsinuwa ce. Amma in dai yabo ne da alkhairi da faɗan labarai na kirki, to in za a yi wa mutum sura za ka ga annabi ake wa. Shi yasa wasu malaman suka daɗa cewa lallai Luqmanu annabi ne tunda an masa sura. Amma wannan ba haka ba ne ba, har ila yau wannan ba zai zama hujja ta yanke cewa ya zama annabi ba. To kololuwar abin da zaka ce ko ba annabi ba ne, mutumin kirki ne da ya ci a nuna wa sa'a. To me nagartarsa? Nagartar Luqmanu shine iya tarbiyyar 'ya'ya. Ma'ana idan mutum ya iya tarbiyyar 'ya'ya, ya kula da 'ya'ya, ko bai zama annabi ba yakan zama.